Salamu alaikum jama'a masu kallon mu, sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri namu na Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio da talabijin Tenere, shirin da a cikinsa muka saba tanadar muku daɗaɗɗen kasidu na yabo zuwa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zuri'ar gidansa, wato Ahlul Baitin Nabi. Haka zalika kasidu na yabo zuwa ga manyan-manyan bayin Allah, waliyai, malamai da shehunai waɗanda duniyar musulmi tare da su. Ba shakka ma'abota kallo da kuma sauraron wannan shiri, na san a duk inda kuke a nan ƙasar Nijar da ma a sauran ƙasashen duniya da kuke kallon ta hanyar tauraron ɗan adam, na san tana kasance a gaban akwatin talabijin ɗinku dubin mu sau da kafa a cikin wannan shiri, da fatan tsarabar da muka tanadar muku a yau a cikin wannan shiri za ta ƙayatar da ku. Wannan shiri namu na yau na musamman ne wanda za mu magana akan wani maudu'i mai muhimmanci, ma'ana za mu magana akan wato batun ranar Ashura, wadda rana ce mai cike da wato tarihi daban-daban wato na musulunci, wanda insha Allah kuma akan haka ne muka gayyato wani babban malami wanda dama ko da yake ba bako ba ne, mun saba gayyato shi lokaci zuwa lokaci a nan cikin wannan ɗaki namu, inda yake tofa albarkacin bakinsa wato dangane da abin da ya shafi addinin wato musulunci, addinin Allah, wato da kuma tarihin wato wannan addini namu. Wannan malami wato ma'ana muna tare da Sharif Ibrahim wato Alkanawi, wanda wato mutumin Kano ne kuma mutumin Nijar ne, wanda lokaci zuwa lokaci yake halarto mu a nan wato ɗakin magana. Sharif, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, gashi Allah ya kawo ku a wannan rana wanda insha Allah kuma za mu tattaunawa kamar da muka yi faɗi tun a cikin gabatarwa, bayani dangane da abin da ya shafi ranar Ashura. Domin kuwa ranar Ashura, kamar yadda wato malamai suke faɗi a cikin tarihi, ta zo da cewa a wannan rana akwai al'amura da dama da suka wakana da ake danganta wannan rana da su, wanda kuma insha Allah muna so kuma mu yi amfani da wannan dama domin yin bayani dangane da abin da ya shafi kisan gillar da aka yi wa jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa da Sayyidina Usaini. Insha Allahu, a matsayin mabuɗin kunne, ban san me za ku iya cewa ba kafin mu shiga gadan-gadan a cikin shirin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا ومعينا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. يا همة الرسول احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا أعز خلق الله. نظرة من وجهك تكفينا يا رسول الله. نظرة من وجهك ترضينا سيدنا حبيبنا شفيعنا مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Na'am, ba shakka bayan wato wannan addu'a ta buɗe fage da Sharif Ibrahim ya muna, malamin inji, idan ka shirya, a matsayin mabuɗin kunne, faifanmu na farko a cikin wannan kasida, Sayyida Murjanatu Buhari Adam a cikin kasidar ta yabo zuwa ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama, ta ce ya za ta yi ba ta kuka ba idan ba ta kai ga saduwa ga manzanta ba sallallahu alaihi wasallama. Malamin inji, bismillah.
Cewa baccina idan na tsaya cikin raina, idan na ƙi cin abinci na, idan na tsawaita kukana, idan na wadata ƙuncina, idan na tsananta begena, idan na yi shiru da bakina, idan na rufe idanuna, tunani nake cikin raina na ranar gamo da manzona. Yaya ba zan yi kuka ba, in fita hayyacina ba, sado da annabin rahama,
Sayyida Murjanatu Buhari Adam da mai gidanta Hafiza Abdullah a cikin wannan kasida ta yabo zuwa ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama. Kada ku shagala, kamar da muka muku bayani tun farko, a yau a ɗakin mu wato muna da wato babban bako, ma'ana wato Malam Sharif Ibrahim Alkanawi, wanda kuma maudu'in za mu tattaunawa akan shi shine maganar wato ranar Ashura. Allah gafarta, a gurguje me za a iya muna bayani game da tarihin ita wannan rana ta Ashura kafin mu kawo wato musamman babban maudu'in namu dangane da abin da ya shafi kisan gillar da aka yi wa jikan manzan Allah cewa Sayyidina Husaini a wannan rana?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim, amma ba'du. Ba shakka ita wannan rana ta 10 ga watan Muharram wadda ake kira Ashura rana ce wacce take kunshe da muhimman abubuwa a cikin tarihin wannan addini namu na musulunci, wanda kaɗan daga cikin abin da za a iya bayyanawa dai muhimmi shine abin da ya inganta a cikin hadisi na Imam Malik, wanda kuma Imam Bukhari da Muslim duka sun ruwaici wannan hadisi, shine wato ainihin maganar hadisin Ashura, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi bayani akan cewa wato ranar Ashura rana ce wadda a cikinta Allah tabaraka wa ta'ala ya kuɓutar da Annabi Musa alaihi salatu wasalam daga wato sharri na Fir'auna, ya hallaka shi Fir'aunan. Annabi Musa ya samu rinjaye. Lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina, ya tadda mutan Madina suna, wato ainihin Yahudawa na Madina suna yin azumin Ashura. Ya tambaye su me yasa suke wannan azumi, suka ce eh, suna yin wannan azumi ne wato saboda a ranar ne Allah ya ba su wannan rinjaye na kuɓutar da annabin Allah Musa alaihi salam. Manzo Allah sallama yana faɗa kama a cikin hadisin yana na Aisha ta ruwaita, yana cewa inna yawma Ashura a yawmun tasumul jahiliyyatu fil Quraish, fasamu sallallahu alaihi wa sallama qabla an yufrida alaihi Ramadan, falamma furida alaihi Ramadan taraka Ashura fasamahu man sha'a wa tarakahu man sha'a ila akhir hadis. Aw mimma, wato abin da yake magana akai shine dai rana ce wadda Yahuda suke yin ta tun Annabi sallama yana azumta wannan rana a cikin kwanaki kafin musulunci. To kuma lokacin da aka bashi azumin Ramadan a wato ainihin garin Madina kenan, sai ya zamanto ya daina yin wannan azumi na Ashura. Wanda yake so ya azumce shi, wanda baya so kuma ya bar wannan azumin. To ɗaya daga cikin dai hujjojin da ake yin wannan azumi shine kamar yadda faɗa, tsayar Annabi Musa. Haka kuma tarihi ya zo cewar Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da Namrud ya jefa cikin wannan wutar, Allah ya bashi nasara. Allah yake cewa qul ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wato ita wannan wuta ta zamanto sanyi mai aminci mai ni'ima ga Annabi Ibrahim. To ita ma a wannan rana 10 ga watan Muharram.
Da ranar Ashura ce, 10 ga watan
Haka kuma a cikin wannan rana ce wato ainihin Annabi Yunus alaihi salam ya fita daga cikin kifi, wanda kifi ya haɗiye shi. Allah ya ce falawla kana minal musabbihin lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. To Allah ya fito da shi daga cikin wannan kifin. To haka kuma wato ainihin annabin Allah Isa alaihi salatu wasalam, wato akwai abubuwa da yawa da suka faru na tarihi wanda suke nuna muhimmancin wannan rana a cikin kwanakin annabawa waɗanda suka gabata kenan. To kuma shi Annabi Adamu alaihi salatu wasalam bayan ya sauko daga aljanna, wato ya zauna a cikin wannan gida na duniya. To wasu daga cikin malaman tarihi suna cewa ita wannan ranar 10 ga watan Muharram ne ya sauko, wadda ta yi daidai da ranar Juma'a, wato ainihin ya sauko duniya ya zauna a duniya. Saboda haka rana ce mai tarihi, mai girma, mai daraja a cikin musulunci, kamar yadda.
Na'am. Insha Allah, to wannan kaɗan kenan, wato kamar yadda dama muka bayyana muku, wannan rana wato tana cike da tarihi daban-daban, wanda kuma shine wato Sharif ya zano mana a cikin wannan shiri namu. Kuma insha Allah, kamar ka faɗa muku, za mu dawo bisa kan da babbar maganar, ma'ana ranar Ashura da muke dangantawa da ranar kisan gillar da aka yi wa Sayyidina Husaini jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda take a wani fannin za mu iya cewa wannan rana ranar bakin ciki ce. Kafin mu kawo wannan, wato kuma malamin inji, idan ka shirya faifan mu na gaba, Sadi Sidi Sharifai a cikin kasidarsa ta yabo zuwa ga dan uwa na jini, ko kuma ce kanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato miji ga 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato cewa da Nana Fadima, ma'ana Sayyidi Ali, uba ga Hassan da Husaini, tsadaddin jikoki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malamin inji, idan ka shirya, jinjina nake yi da baituka gare ka ya Imam Sayyidi Ali daga bakin Sadi Sidi Sharifai.
Jinjina nake yi da baituka gare ka ya Imam Sayyidi Ali.
Jinjina nake yi da baituka gare ka ya Imam Sayyidi Ali.
Jinjina nake yi Da baituka gare ka ya Imam Sayyidi Ali.
Jinjina nake yi da baituka gare ka ya Imam Sayyidi Ali.
Wada annan sunan ka Rabbana zuljalal makagi na ko ina, Rabbi ban basira ni zan gina baitukan yabo gurin Imam Ali.
Jinjina nake yi da baituka gare ka ya Imam Sayyidi Ali.
Rabbi yau salati ga shugaba Mahmud Dahe Mujtafa, wanda san makaiyo kamar sa ba, shugaba ga kowa almunzali.
Jinjina nake yi da baituka gare ka ya Imam Sayyidi Ali.
Rabbi sada alaye da safa matan sar sabai na wasafa da auliya una sadukan safa jikoki gurin Sayyidi Ali.
Jinjina nake yi da baituka gare ka ya Imam Sayyidi Ali.
Na Fadima na taho ga ke, gidanki zan shiga domin in fake, ki min du'a idan kan na sarkake baitukan yabo zan ga adali.
Jinjina nake yi da baituka gare ka ya Imam Sayyidi Ali.
Yabon mijinki zan yo a rattabe, shugaba na kowa balarabe, Imam Aliyu kai ne ka rarrabe karya da gaskiya, Sayyidi Ali.
Jinjina nake yi da baituka gare ka ya Imam Sayyidi Ali.
Ya Imam Ali, sauka ta manzali, sannan adali mai kaifin hankali, abban Hassan Husaini ya gaida ango na Fatima. Jinjina nake yi da baituka gare ka ya Imam Sayyidi Ali.
Jinjina nake yi da baituka gare ka ya Imam Sayyidi Ali.
Yaban mijinki zan yo a rattabe, shugaba na kowa balarabe, Imam Aliyu kai ne ka rarrabe karya da gaskiya, Sayyidi Ali.
Jinjina nake yi da baituka gare ka ya Imam Sayyidi Ali.
Kai manzo ya raina da kansa fatan kana ƙarami da yawan safa, baka taɓa bautar wani safa, zal jalali ya shaida adali.
Jinjina nake yi da baituka gare ka ya Imam Sayyidi Ali.
Sadauki jarumi jini na annabi, sanni ya khalifa gurin nabi, wallahi na yi duba ga janibi ban ga ya kai ba ya Sayyidi Ali.
Jinjina nake yi da baituka gare ka ya Imam Sayyidi Ali.
Isa da ɗaukakawa ya kai ya kaiwa ya samu mata kamar ya kai, wallahi na ya hange babu ya kai, yan kai ka auri sirri na munzali.
Jinjina nake yi da baituka gare ka ya Imam Sayyidi Ali.
Kai aka ba wa 'ya'yan da baya so tun farkon halitta, waye ya so ko a lahira san babu ya so 'ya'yaye gurin Sayyidi Ali.
Jinjina nake yi da baituka gare ka ya Imam Sayyidi Ali.
A fagen ilimi na Imam Ali, shugaban masana sannan adali, manzo ya faɗa da munzali babul ilimu Sayyidi Ali.
Jinjina nake yi da baituka gare ka ya Imam Sayyidi Ali.
Zaki na Rabbana Aliyu gani gun manzo na, Sayyidi Imamuna, yabonka nake yin takama, na zo ka shafa kaina na samu baiwa Imam Ali. Jinjina nake yi da baituka gare ka ya Imam Sayyidi Ali.
Jinjina nake yi da baituka gare ka ya Imam Sayyidi Ali.
A fagen ilimi na Imam Ali, shugaban masana sannan adali, manzo ya faɗa da munzali babul ilimu Sayyidi Ali.
Jinjina
Jinjina nake da baituka gare ka ya Imam Sayyidi Ali, daga bakin Sadi Sidi Sharifai, kasida ta yabo zuwa ga dan uwa na jini na manzan Allah, babban sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sirikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wato kuma uba ga Hassan da Husaini, tsadaddun jikoki na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma wato kamar yadda muku bayani za mu magana dangane da abin da ya wakana a ranar Ashura, inda waɗansu suka yi wa wato jika manzan Allah cewa da Sayyidina Husaini kisan gilla. Allah gafarta. Mi tarihi ya ambato game da mi yi wakana takamaimai a wannan rana dangane da wannan magana?
To, alhamdulillah wa salatu wassalamu ala sayyidil wujudi wa ala alihi wa sahbihi wa qadri al azim. To ba shakka Malam Gazali, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika sha'anin Sayyidina Husaini lamari ne wanda kafin mu faɗi ma abin da ya faru akan shi ɗin, ya kamata mu sani tun haihuwarsa da ya zo duniya, Annabi alaihi salatu wassalamu ya nuna ishara akan abin da zai same shi na wannan ta'addanci da kisan gilla da zalunci da wato kowane irin nau'i na izaya na cutarwa wanda aka yi masa, wanda ba taɓa yi wa wani mutum ba a cikin bayin Allah salihai, irin abin da Sayyidina Husaini da 'ya'yan ɗakinsa, su ne zuriyar manzo Allah, suka gamu da shi a ranar 10 ga Ashura a wani guri da ake kiran gurin Karbala.
Wanda a halin yanzu yana cikin ƙasar Iraki ba?
Cikin ƙasar Iraki.
Na'am.
To, farko dai kafin mu je ko ina, akwai hadisi wanda al-Imamu Hakim, Al-Hakimun Nisaburi, ya ruwaice shi a cikin Mustadrakul littafinsa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana zaune a ɗakin Sayyida Ummu Salama. Hadisi wannan Imamu Sayyida Ummu Salama ce ta ruwaice hadisin. Cewa an zo wa da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama bushara, albishirin haihuwar Imam Hussein, ɗan Nana Fadimatu Zahara, ɗan Imamu Ali, wanda jikan manzo Allah ne, shine jikansa na biyu kamar yadda kowa ya sani. Cewar gashi Nana Fadimatu Zahara alaiha salam ta haife shi. Nan take ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi farin ciki, kuma sai aka gan shi yana kuka.
Allahu akbar.
Sayyida Ummu Salama matar manzo Allah ce ta Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ga alfahari ya zo, abin farin ciki, abin murna, kuma gashi kana kuka. Sai aka yi buɗe hannunsa, sai aka ga ƙasa wadda ke cakuɗe da jini. Sai ce Jibril ya sauka kafin zuwan saƙonku tare da gaisuwa ga Allah da kuma jajanta min akan cewar wannan ɗanawa Al-Husain wanda za a haife shi a wannan rana, to kuma za a kashe shi a wannan ƙasa wadda ake kiranta Karbala, kuma musulmi ne za su yi mai kisan gilla. A bisa wannan ne ya sa nake hawaye.
Allahu akbar.
Haka kuma Al'imam Hakimin Nisaburi ɗin dai ya ruwaici hadisi a cikin Mustadrakun dai akan miƙewa tsaye da aka ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi, wadda na Ummu Salama ita ruwaici hadisin, ya kama bango ya riƙe yana kuka har sai da wato ainihin tsokar jikinsa ko naman jikinsa ya dinga karkarwa, ana jin hani ne kukansa. Ta zo tana rarrashinsa alaihi salatu wassalam, yana faɗa mata cewa a wannan rana a cikin ta ne za a shahidantar da wannan ɗana wa Sayyidina Husaini, za a kashe shi, za a yanke kansa.
Allahu akbar. Wato shi bancan an kashe shi ma hadda kansa aka
yi. Eh, fidda kanshi aka yi, aka tsira kan akan mashi. Abin baya da daɗi. Wannan kafin a haife shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko sanda aka da wannan, eh.
haife shi bishara da bisa
To abu na biyu, Imamu na Husaini ɗin nan, wato Aliyu bin Abi Talib.
To ma'ana baban Na'am.
Allah ta'ala wajahu, mahaifinsa kenan. Wata rana ya wuce, Husaini ya wuce yana zaune da sahabbansa a Kufa, ya tsaga kai ya kalle shi, ce kun ga wannan ɗan nawa za a kashe shi a wata ƙasa da ake kiranta Karbala. Haka ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mu. Sai na Ali ya yi baƙin ciki, ya yi kuka, ya yi wato ainihin jimamin abin da zai faru. Sauran duk sahabbansa suka yi wannan irin kuka. To saboda haka Karbala abu ne wanda yake da tarihi, kuma liyaqdiyallahu amran kana maf'ula, ba yanda za a yi dole sai haka ta faru. Don haka Sayyidina Husaini alaihi salatu wassalam, bayan abin da ya faru ya faru ga ɗan uwansa Sayyidina Hassan, wanda shi ma kashe shi aka yi ta hanyar bashi guba wadda wata mace da ake kiranta Ja'adatu Bintu Ash'asin, wato ainihin Banu Umayya ƙarƙashin jagorancin Muawiya, ya ba ta wato ainihin dirhami 100 ko alƙawarin dirhami 100, ya ba ta guba, ya ce ta sami abinci, ya ce mutu. Ya ci. Lokacin da abin da ya faru ya faru, ya kira ɗan uwansa Sayyidina Hussein, yake ce masa, to ka gani ga abin da zai faru a kaina na shahada. An sha ciyar da ni guba amma ba taɓa yin tasiri a kaina irin wannan karan ba. Ina tabbatar maka zan tafi zuwa ga Allah, amma abin da nake roƙonka da shi shine ka yi haƙuri, kada ka ɗauki fansa akan waɗanda suka kashe ni.
Allahu akbar.
Nan take dinga amayar da kayan cikinsa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya shahada, ya koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. To bayan haka shi Muawiya, kamar yadda aka sani, yayi yaƙi da Imamu Ali bin Abi Talib.
Na'am. Tun wajen neman halifanci bayan rasuwar Sayyidina Usman.
Sayyidina Usman.
Na'am.
To wannan sai ta sa wato ainihin ya nemi ya maido da mulki ya zama gado a tsakanin zuri'ar su ta Banu Umayya.
Na'am.
Saboda haka lokacin da yana da rai, da ya fuskanci ya kusa mutuwa, sai ya tara, ya sa aka dinga kamo mai Ahlul Baiti a yan ɗakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da manya-manyan sahabbai na ma'aiki, da manya-manyan malaman musulunci a wannan zamani. Yana yi musu karfa-karfa, ya tara su, ya sa a tsare su da makamai da tsoratarwa akan sai sun yi mubaya'a dole ga ɗansa Yazidu domin ya gaje shi bayan ya mutu. To yayi ta yin haka, yayi ta yin haka, yayi ta yin haka, har daga ƙarshe suka zo suka yi mubaya'a dan dole, Yazidu ya zama shine magajin Muawiya.
Wato shine kuma a karo na farko tun bayan wafatin manzo Allah, domin kuwa ga al'ada ba kamar yadda tarihi ya zo ya nuna, bayan rasuwar manzo Allah, wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, musulmi suka taru aka yarjejeniya, aka ya dace aka zaɓi Abubakar. Haka zalika bayan wafatin Abubakar, haka aka yi bisa kan Umar, bisa Umaru, haka aka yi bisa kan Usmanu, haka aka yi bisa kan Ali. Da shi ya zo a karo na farko Na'am.
mai da abin ya zama gado. Wato dama manzo Allah sallama ya faɗa yana cewa awwalu man yughayyiru sunnati rajulun min bani Umayya. Farkon mutumin da zai fara canza sunnata wani mutum ne daga cikin Banu Umayya. Abinda malamai muhaqqiqai suka tabbatar shine sunnar manzo Allah a cikin khilafa wurin gado, irin abin da ya faru akan Sayyidina Abubakar As-Siddiq al-Akbar radiyallahu ta'ala anhu, aka zaɓe shi bisa cancanta, Umaru bisa cancanta, Usman bisa cancanta, Imam Ali bisa cancanta. Shi sai ya canza sunnar Muawiya, sai ya mai da ita gado, ya zama Yazidu ne zai gaje shi. Shi ko Yazidun nan, wato alaihi la'anatullahi wal malaikatu wan nas ajma'in, la'anannan mutum ne, fasiki, fajiri, mashayin giya, mazinaci, mai kisan mutane, mai sabawa Allah da kowane irin nau'in sabo, babu abin da ya rage a cikin nau'in saban Allah wanda ya zamanto baya aikata shi. Saboda haka Yazidu sai ya zama shine aka dora akan wannan.
Ya gaji baban shi Muawiya.
To shi ko Imamu Husaini, farko dai mu dan san kaɗan daga cikin waye ma Imam Husaini. Imam Husainin nan dai dan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. In na ce dan manzan Allah ne, kilo ne ya ce a'a, to ai manzan Allah bai da ɗa Husaini. Kilo ne ya ce ai Fadima ya haifa alaihi salatu wassalam, yarsa ta haife shi. Eh, Qur'ani saboda soyayyar take tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alhassan da Husaini, Qur'ani da kansa yake gaya mana Alhassan da Husaini ƴaƴan manzan Allah ne. Hujja a nan shine idan ka koma cikin suratul Ali Imran aya ta 61, za ka gani Allah tabaraka ya ce faman hajjaka ba'da ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natullahi 'alal kazibin. Lokacin da Nasara Najran suka dinga jayayya da manzo Allah akan sha'anin Annabi Isa, ya ce ba dan Allah ba ne, sun ce dan Allah ne, aka yi ta jayayya, sai ce to abin da za a yi, to ku zo mu ibtihali, shine mubahala, wato mu wato ainihin la'anci kanmu da kanmu. Saboda haka ku kirawo ƴaƴanku, in kirawo, mu kirawo ƴaƴanmu, ku kirawo matanku, mu kirawo matanku, ku kirawo kawukanku, mu kirawo kawukanmu, sannan mu zo mu haɗu sai mu ce la'ana Allah ta tabbata akan wanda ya zama to makareci. Nasara Najran suka fito, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai aka ga ya kirawo, ya ce aina Fadimatu Az-Zahra, ina na Fadimatu Zahra, wa aina Ali ibn Abi Talib, wa aina Al-Hasan wal Husain. Sai ya kirawo Al-Hasan da Husaini da Fadima da Imam Ali alaihi salatu wassalam, ya ce wa'annan su ne abna'ana da Qur'ani ya ce mu kirawo 'ya'yanmu, to ga 'ya'yana Al-Hasan da Husaini. Nisa'ana ya ce ga matanmu Fadimatu Zahra.
Wato ainihin anfusana kuma ya ce gani ga Aliyu bin Abi Talib. Dama yana cewa ana min Aliyu wa Aliyu minni, da ni da Ali abu ɗaya ne. Saboda haka ku zo. Suka taho su biyar, ma'aiki yana gaba suna bin shi a baya. Saboda haka wasu daga cikin shugabannin wannan nasara na jiran da suka kalli waɗannan mutanen suka ce kai jama'a, waɗannan mutanen wallahi fuskoki ne waɗanda in suka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala da ya gusar da dutse daga inda yake koma wani wurin, dutse kafaffe ya tashi daga gurinsa ya koma wani gurin, in sun ce Allah haka ba shakka zai haka. Saboda haka Allah bai yadda wani annabi ya la'anci wasu al'umma ba face wannan al'umma sun zamanto la'anannu, la'ananan ta bi su akan su da ƴaƴayensu da zuri'a su gabaki ɗaya. Saboda haka maza maza ku bar wannan gurin, duk suka watse gabaki ɗayan su. Wannan magana da na faɗa, al-Imam Qurtubi ya rawaice ta, Jalalaini, Imam Tafsir Jalalaini ya rawaice ta, haka take a cikin Muslim, wato ainihin ta zo a cikin Nurul Absar fi Manaqib Al-Bait Nabil Muktar. Wanda yake so diya muraja'a wannan zai gani. Saboda haka wato ainihin Imam Tirmidhi ma ya rawaice ta. Ashe kenan wato shi Sayyidina Al-Hasan da Husaini wato ba ma matsayin jikoki suke a wurin manzon Allah ba, a matsayin 'ya'ya suke a wurin shi. Wannan ya daga ciki. Aya ta biyu kuma zaka gani a cikin suratu, wato ainihin suratul Ahzab, cikin aya ta 33, Allah tabaraka ta'ala ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ma yuridullaha li yuzhiba ankum rijsa ahlil baiti wa yutahhirukum tatheera. Allah yana nufin tafiyar da kazanta ga barin ku, ya ku 'yan ɗakin manzon Allah, ya tsarkake ku tsarkakewa. Sai gashi sanda wannan aya ta sauka, sai na manzon Allah ya kira na Fadima da Aliyu da Alhassan da Husaini, ce ku zo mu zauna. Sun kawo mai abinci, suna cin abincin, Jibril ya sauko daga fauqi sab'i samawati. Sai da Ummu Salama ɗin nan matar ma'aikin Allah tana zaune a gefen su. Manzo Allah ya ɗauki bargon sa ya rufe a saman su, ya fidda hannayensa sama ya ce Allahumma haula'i albaiti, wannan su ne ayan ɗaki na Allah, ka tafiyar da kazanta ga barin su, ka tsarkake su tsarkakewa. Ummu Salama matar manzon Allah ce radiyallahu ta'ala anha ta ce ya Rasulullah, bana shiga tare da ku bai ce a ki zauna a matsayinki, waɗannan Allahumma haula'i ahlu baiti wa khassati izhab anhum rijsa wa dahirun tadhira. Allah, wannan su ne keɓantattuna, su ne 'ya'yan ɗaki na, babu kamar su. Ubangiji ka tafiyar da kazanta gabarin su, ka tsarkake tsarkakewa. Kaga matsayinsa, hadisai da yawa sun zo yana cewa wato ainihin Alhassan wal Husaini sayyida shibabu ahlil janna. Imam Ibn Majah ya rawaito wannan hadisin, Tirmidhi ya rawaita. Wato ainihin da Alhassan da Husaini su ne shugabannin 'ya'yan gidan aljanna.
Allahu akbar.
Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ana min Husaini wa Husainu minni, ni daga Husaini nake kuma Husaini daga gare ni yake. In banda Sayyidina Ali ba wanda manzo Allah ya taba gayawa wannan magana a cikin halitta gaba ki Saboda haka Husaini nan babban mutum ne.
Allahu akbar.
To abin da ya faru sai ya zama shi Yazidu yana neman wato ainihin Husaini da ya zo ya mai mubaya'a akan wancan halifancin da yake cewa ya hau kujerar manzon Allah, alhalin shi kuma ga irin ɗabi'arsa, mashayin giya ne, mudminil kamri, mai dawwama cikin shan giya, mazinaci ne, har matan aure bai bari ba, mai kisan kai ne, ba wanda bai kashe ba a cikin sa irin nau'in salihan bai, da kan malamai zuwa waliyan Allah har zuwa sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi raguwa. Yazidin nan ya kai munzalin da ya taɓa bankawa Ka'aba wuta ya ƙone ta gabaki ɗayanta. Yazidin nan ya kai munzalin da ya kai wa musulmi hari har cikin harami na Makka, ya taɓa ƙone wato ainihin shabbaki na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya kunna wuta a Madina. Yazidin nan ya taɓa jan tawagar da ta dinga kashe sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin jagorancin wato tawagar mahaifinsa Muawiya, wanda suka dinga yin zina da matan wato ƴaƴan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, an ruwaita sama da mace kusan 1000 ce ta cikin shege a irin wannan halin. Zaka ga irin wannan a cikin Hilyatul Auliya na Abu Nu'aymin ya ruwaito.
Na'am.
Kuma na'am.
Sai dai ina ga mu dan dakata kaɗan, mu dan shakata kafin mu dawo bisa kan wannan magana, domin kuwa magana ce mai cike da bakin ciki. Yana da kyau kuma mu dawo bisa kan abin da zai dan nishadantar da mu, domin kuwa ana magana ne akan 'ya'yan manzan Allah da jikokin manzan Allah. Idan ana magana cikin 'ya'yan manzan Allah, to ba za a huce wato sai da Fadimatu Zahra uba, wacce take ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ma'aifin nata da kansa yake faɗi, shugaban matan aljanna. Shine wannan baiwa Allah ce wannan kasida take cewa wai bari mu gaida Batula, ma'aiki ya ji daɗi, duk mai son uba ba zai ƙyale ɗiya ba. Malamin ijin da ka shirya sai da Murjana ta Bahar Adam cikin kasidar ta bar mu gaida Batula.
Bari mu gaida Batula, aiki ya ji daɗi, kan wanda ya so uba ba zai ƙyale diya ba. Bari mu gaida Batula, ma aiki ya ji daɗi, dukan wanda ya so uba ba zai ƙyale diya ba. Allah komai yake buƙatar yayi farko, da aiki da faɗi da ambatansa suke karko.
musu tsira da matansa da alihi da masu zaman shura. Kasa da sharifai waɗanda ba kai wa tsara, jinin Fadima ko guda ba zai ɗau datti ba. Bari mu gaida Batula. Yardajje Shehu mai barewa Tijjani, da mai zakanya uban ƙwarai a Jilani. Ka sa Barhama mai gidan mu gausin zamani, da duk masu kira a bi ka ban ware guda ba. Bari mu gaida Batula. Kai mun kashafi na samu kaiwa ga Fatiha, Karima da Rasulu ke kira Umma Biha, uwa ga mahaifinta wayar suke ta Samiha, a haskenta da kadarinta ba zan mance isa ba. Bari mu gaida Batula, ma'aiki ya ji daɗi, dukan wanda ya so uba ba zai kyala diya ba. Ina roƙon Rabbana ka ƙara mutunta ta, da sirrin da ka bata wanda ya yi ta suturta ta, ka ɗaukaka haskenta ko'ina ka rubuta ta, ya ga ma'aikinka wanda ba ta taɓa sabo ba. Bari mu gaida Batula. Ana ladabi shi yasa ba zan daga baki ba, da gadon kowa ya ji ki bai zama kaico ba. Ku zo dangi zan faɗe ta ba zan yi shiru ba, idan jazaba ta yi yawa ba zai wuce uzuri ba. Bari mu gaida Batula. Idan wata maganar ba za a ji ta guna ba, yawan Fadima ne ya sani ba aiki na ba. Wani na ko ya faɗe ta ko kuma ba ta zo ba, iya ɗaki na nake shiga ban yi daban ba. Bari mu gaida Batula. Tafa wa sarauniya ba zai zama laifi ba, mu gaishe ta da annabin da bai taɓa ƙarya ba. Diyar girma mai fitacciyar nasabar duba, ina wanda ya kai ta ya wuce ko bai zo ba. Bari mu gaida Batula. Abin duk da ya girma ya riga ya gama girma, ina banda gidan da nan ake yin alfarma. A kullum sama na sama suna da dai suma, saman ma ya wuta ƙasa ƙasan su take duba. Bari mu gaida Batula, ma'aiki ya ji daɗi, dukan wanda ya so uba ba zai kyala diya ba. Gidan da ake baiwa masu shi har mai nema, gidan da ake rabuwa a hau dukkan girma, gidan da ake warwarewa wanda yake fama, dukan wanda aka yi wa bai kamar masu da shi ba. Bari mu gaida Batula. Gida ne da nake zuwa a share hawaye na, ana baka ana faɗin ka dawo wata rana. Idan kullum za ka zo suna baka ganina, suna rarrashin ka sai ka ce ba a yi ma ba. Bari mu gaida Batula. A nan ƙofar tausayi take samun sauƙi, a nan rahama ke zama tana karɓar baki. Da baiwa da rabo kwa su suke ba da masauki, yawan jama'a banga ya saka sun gajiya ba. Bari mu gaida Batula. Yawan kayan baya baya har ya ɗimauta ni, na ma rasa mai zan biɗa na yaro tamkar ni. Bara na yi ladabi ya warware mun ruɗani, na ce sirrin zamani gaba ɗaya ba ɗai ba. Bari mu gaida Batula. Gidan kura mai tambaya gidan halin girma, suna kyautar duniya suna ba da kiyama. Da ka zo a baka in ka zauna da dama, gidan kau da bakin ciki ba zai taɓa tamka ba. Bari mu gaida Batula, ma'aiki ya ji daɗi, dukan wanda ya so uba ba zai kyala diya ba. Salamu alaikum mutan gida, ga zance na, ina yi muku sallama da baitin wake na. Yabo da kirari gare ku shine ladabi na. Aya ahlul baiti ban ga mai kai ku isa ba. Bari mu gaida Batula.
Bari mu gaida Batula, ma'aiki ya ji daɗi, duk mai son ɗiya ba zai, duk mai son uba bai zai ƙyale ɗiya ba. Wannan magana haka take. Kar dai ku shagala, muna magana ne kan batun kisan gillar da wato Yazidu ya yi ma wato jika manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Sayyidina Usaini a ranar Ashura, wadda tun farko akan ta ne muke magana. Sai dai kuna magana akan Yazidu ya buƙaci bayan ya maye gurbin baban shi akan kujerar mulki, yana neman Sayyidina Husaini ya zo yi masa mabaya'a.
Na'am, babu shakka abin da ya faru kenan.
Na'am.
Shi da wato ainihin fadawansa waɗanda suke azzalumai, wanda suka dinga ziga shi akan ya kashe duk mutumin da ya zamanto wato ainihin magaucinsa ne. Kamar yadda tarihi ya tabbatar, shi ya samu wasiya daga wurin mahaifinsa cewar duk irin yadda zai yi to ya yi gurin ya ga cewar ya kauda wato ainihin Sayyidina Hussein daga bayan ƙasa, domin shine babban matsalarsa.
Na'am.
Domin abu ne a fili, babu yadda za a yi ga mutane suna ganin jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su tafi su je su marawa
wani ya ci gaba da shugabancin shi, wanda kuma an san dama ɗabi'un shi kafin Na'am.
balle shi kuma ga irin ɗabi'a sayan take. Saboda haka sai ya zamanto shi mulki yake yi, amma wilaya ta muminai na gaskiya tana nan a gurin Sayyidina Husaini, shi ake duba, domin Allah baya da kamarsa a bayan ƙasa a wannan lokacin gaba ɗaya. Babu mai darajarsa. Na farko dai shi sahabi ne na manzon Allah sallallahu Bayan wancan matsayi da yake da shi na cewa jikan manzon Allah ne, ɗa ne a wurin manzon Allah, sahabi ne na ma'aiki, domin ya zauna da manzon Allah, ya karewa ma shi ya mai suna, shi ya raɗa mai suna, shi ya wato ainihin jibinci wato ainihin tarbiyarsa.
alaihi wasallam. Na'am.
To wannan sai ta sa wato ainihin yana da wata martaba wanda shi ko Yazidu lokacin ma da aka haifi wato ainihin ba ma Yazidu ba, mahaifiyarsa ma san da ma'aiki ya wafati ba haife ta ba, balle shi ya zama sahabi na ma'aiki. To yana daga cikin abin da ma ya kamata musulmi duk mu fahimta mu gane.
Na'am.
Domin idan ka zo kana magana akan Yazidu sai wasu su ce ai sahabin annabi ne, dan me zaka yi magana akan sa, kakka zage shi, Allah tabaraka ta'ala ya ce radiyallahu anhu wa radu anhu, radiyallahu anhu wa radu anhu, ko abin da ya kama da wannan. To irin wayannan duk baya cikin abin da ya kamata mutane su dinga hada abin da ke na gaskiya da ba na gaskiya ba. Muawiya sahabi ne na ma'aiki, mahaifin Yazidu kenan.
Na'am.
Amma Yazidu ba sahabin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. To kuma kar a manta ba, dole musulmi duk na duniya mu yadda da abin da ya zo a cikin Alkur'ani. Ko da mutum sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ba za mu iya yarda da wato miƙa jagorancin mu 100% gare shi ba sai in ya zauna lafiya da manzon Allah. Domin me yasa ka zauna, me yasa ka zama sahabi? Me yasa har ka samu daraja? Ba saboda manzon Allah ba?
Saboda manzon Allah.
To in haka ne, ai in baka manta ba, Musailamatul Kazzab ai sahabin manzon Allah ne.
Wanda ya kirarin shi ma cewa annabi ne ba?
Eh, shi Zuwa ya zauna da manzon Allah. Ya zauna wajen shekara shekaru a gaban ma'aiki. Yana wato jin Alkur'ani, har ma yana rubuta wasu abubuwa daga cikin ayoyin da yake ji na Alkur'ani a wannan lokacin. Amma Allah ya la'ance shi, Ya bijire, ya je ya zama makareci.
Ya bijire shi.
In baka manta ba, akwai irin su Abdullahi bin Ubay bin Salulin, ra'asul munafiqina, tare ake sallah da shi. Har ma manzo Allah ne ba da likafani ya ce gashi nan aje a saka masa a mai lifafi. Har ma manzo Allah sallama ne ya zo mai sallah ma, amma ya shiga wuta, Allah ya tsine masa. Allah ma ya ga annabi kaka ƙara tsaya akan irin wayannan mutanen sun mutu.
Allahu akbar.
Kuma kar a manta akwai aya guda, sura guda a cikin Alqur'ani, suratul Munafiqin. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu annaka rasulullah. To ashe akwai mutanen da suka zama da manzon Allah ba da zuciya ɗaya ba. Banu Umayyan nan su ne mafiya sharrin mutanen da suka fi cutar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yanda wannan magana nake gaya ma shehun mu da muke kan ɗari ƙasar Shehu Ahmad Tijani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu, shi yake sarraha wannan magana cewa babu mutanen da suka cutar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam irin Banu Umayya.
Na'am, shine dama nake so in dawo kamar da ka san wannan magana batun wato kisan Sayyidina Husaini.
Na'am.
Abin mamaki zaka tarar har a daga cikin malamai ma musulmi, wato mabiya sunna, zaka ga mutane suna ɗare-ɗare kusan ba sa son ana wannan magana ta kisan jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan bara na taɓa wannan shiri akan wannan maudu'i, akwai wani malami da kira ne ya ce mini me yasa nake yin magana akan wannan batutun, har kusan yake ne mai kwatanta mana abin ai ba haka nan ba ne. To amma ni zan so a yau tun daga shi sai dai kuna a wannan wuri, su shehunanmu da malamanmu wato a ina suka tsaya, menene matsayinsu dangane da wannan batu na kisan da aka yi wa Imam Husaini jika ga manzon Allah sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. To da farko dai kafin wannan, ni da nake yin magana da kai da muke tattauna tare da kai Malam Gazali, mu dukkaninmu almajiran Shehu Tijani ne. Ma'ana ɗariƙar Tijaniya muke kai, kuma mu dukkaninmu 'ya'yan faira ne ta Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Dukkaninmu almajiran waɗannan waliyan ne, shehannai waɗanda suke Wato ainihin almajirin Shehu Ibrahim. Kamar ni in ka ɗauke ni, ni almajirin Shehu Alil Harazimi ne radiyallahu ta'ala anhu wa arda annabi, wanda yake a Kano a Najeriya, hannun shi na mishi ɗariƙa, shi ya bani muƙaddamanci, shi ya bani izini mutlaki, kuma akan haka nake, kuma insha Allah akan haka zan mutu, kuma insha Allah ba zan canza ba akan haka. To abin da nake so yan uwa su fahimta kenan, me yin maganar Batijjani ne, kuma ni bana kan aƙidar Shi'a, bana Shi'a, ban yadda da ita ba, ban ɗauke ta a mazhabi ba, ban kuma yadda da abin da suke kai ba na ƙudiri akan abin da ya shafi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ni ina tare da gaskiya din take, ina goyon bayan gaskiya din take, kuma abin da na karanta shi da ido na, na gan shi a cikin littattafai ingantattu na ilimi, ba abin da zai kau da ni ga barin wannan, musamman kuma in na samu ina da magabata waɗanda suke kan wannan. Matsayin shehunanmu na sufanci akan sha'anin wato ainihin ranar Ashura ko abin da ya faru a Karbala ko matsayinsu akan 'ya'yan gidan manzo Allah sallama abu ne a filin gaskiya fa rana bayyana. In ka ɗauki shehun mu Shehu Ahmad Tijani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu dai, zaka gane cewa Shehu Tijani sharifi ne, jikan manzo Allah, jikan Alhassan, wanda nasabarsa take koma zuwa ga Sayyidina Hassan, zuwa na Fatima Zahra, zuwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in ba wanda zai yi kishin Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini a duniya, lallai Shehu Tijani zai tsaya da kishin wa'annan domin iyayensa ne. Kuma ba kishi irin na ta'assubanci ba kawai, a'a ai wane babana ne, wane babata ne, wane dangina ne, a'a, kishi na haƙiƙa wanda musulunci yake goyon bayansa. Domin me? Abin da zan fara bayyana maka, an tambayi Shehu Tijani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu, shin a menene matsayin Sayyida Fatimatu Zahra'u da Alhassan da Husaini da Imam Ali? Ya ce waɗannan mutanen gobe alkiyama suna da wani irin matsayi, matsayin da ko annabawan Allah ba su sami irin wannan matsayin da su wa'annan suke da shi gobe alkiyama. Ya ce annabawa suna nan akan matsayinsu na annabta babu kamar su, amma su kuma annabawa kowanne Allah zai saka masa gobe alkiyama ya bashi gida na aljanna da ni'ima da ɗaukaka wadda bai bawa wani ba wanda bai kai su ba. Haka ne, gidajen annabawa sun fi gidajen waɗanda ba annabawa ba. Ya ce to amma gidan da ya fi kowane gida a gidajen annabawa shine gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce shi kuma aiki sallallahu alaihi ya faɗa a hadisi yake cewa man ahabbani wa ahabba hazaini wa abuhuma wa ummuhuma kana ma'i fi darajati yawmil qiyamah. Wanda yake so na, yake son wa'annan ƴaƴan nawa guda biyu, Alhassan da Husaini, yake son mahaifiyarsu na Fadima da mahaifinsu Imamu Ali, to zai kasance tare da ni a cikin daraja ta gobe alkiyama. To Shehu Tijjani Abul Abbas yake bayyana cewa Shehu Tijjani, wato shi Sayyidina Ali bin Abi Talib da Sayyida Fadima da Alhassan da Husaini, akan karaga ɗaya za su zauna gobe alkiyama a cikin aljanna. Ma'ana gurin zaman su ɗaya tare da manzon Allah a aljanna ɗaya suke tare da ma'aiki. Ba wai aljannan na Fadima daban ba ta manzon Allah daban, a'a, in ka zo gaban ma'aikin su zaka tarar sun kewaye shi wa'annan guda biyar da waɗanda suke tare da su, zuri'ar su waɗanda suka zama zababbu a cikin su. To idan an fahimci wannan maganar, Shehu Tijjani ke cewa to idan ya zama sakamako shine yake nuna matsayin aikin da mutum ya yi a duniya, kowane mutum ya yi aikinsa a duniya, ya je lahira Allah ya saka mai da ladan abin da yi. To duk annabawa sun yi aikin su, sun je lahira an saka musu da gidaddajin su na aljanna da kowace irin ni'ima Allah ya ba su. Sai ya zama shi ko ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba shi mafificin gida. To sai ya zama ya ɗauko ƴaƴan nan nasa da wannan zuri'ar tasa su biyar ya ajiye su a karaga ɗaya tare da manzon Allah. Da za a tambayi sauran annabawan a ce kuna so a yi muku promotion da yaran mu na Angle misali, suna so a ɗaga darajar su, a ƙara musu matsayi, kowanne a cikin su in aka tambaye shi wasu aljanna kake so a kai ka, ina zai ce? Aljannan manzon Allah. Ashe kenan inda Fadima da Aliyu da Alhassan da Husaini suke, kaga sun samu wani wato ainihin falala kenan wadda Allah ya zaɓe su ya ba su, ba dan sun fi annabawan ba. Wannan irin maganganun Shehu Ahmad Tijani kenan. Shehu Ahmad Tijani a cikin ɗariƙarsa ya kasance wata rana Sharif Muhammad Ligali ya taɓa tambayar sai yake ce masa, Shehu, na yi sa'a yau gashi na ganka irin ranakun da wanda ya ganka yake samun ceto, kamar ranar Alhamis da ranar wato ainihin Litinin. Ya ce haba Sharif Muhammad Ligali, ya ce ai baka cikin irin wanda Allah zai wa wannan abin. Ya ce kai fa sharifi ne dan uwana jikan manzo Allah, matsayinku a cikin ɗariƙa da abin da za ku samu a cikin ɗariƙa ba daidai yake da wanda yake ammi ba, shi baya ɗauke da wannan jinin na ma'aiki a jikinsa ba. Saboda haka wayannan abubuwan da Allah ya ba da na wannan ramanonin ku naku a hannunka kanku za ku amshe shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ta wasu ba.
Na'am.
Shehu Tijjani ya faɗi irin wannan magana. Shehu Tijjanin nan sai da ya kai maganganunsa akan Ahlul Baiti da irin kururuwar da ya dinga yi akan Ahlul Baiti ta kai Shehu Tijjani dai in kana so ka je ka duba sharhin Hamziya, idan kana so ka je ka duba Bughyatul Mustafida, sharhin Munyatul Murid, zaka gani Shehu Tijjani ya tsinewa Yazidu da harshe kakkausa.
Shehu Tijjani in ya ambaci Yazidi tsine mai yake, alaihi la'anatullahi yake fara. Kuma Shehu Tijjani ya faɗa ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam babu wanda Allah ya jarrabe shi da su a cikin dangi irin Banu Umayya, ba shakka sun cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Shehu Ahmad Tijjani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu, abinda za ka kalla irin tamassukinsa da wannan bayin Allah wanda muke kai, har shi ne sai da ya kai matsayin da 'yan Shi'a suke ganin Shehu Tijjani nasu ne. Har yanzu akwai 'yan Shi'a da suke ganin Shehu Tijjani ai dan Shi'a ne. Sai da aka sami irin su Shehu Muhammad Al-Hafiz Al-Misri wanda suka yi rubuce-rubuce suka kuɓutar da Shehu Ahmad Tijjani ga barin zargin 'yan Shi'a cewa Shehu Tijjani ba shi aiki.
Saboda soyayyarsa da
Saboda soyayyarsa da Ahlul Baiti. Idan ka ɗauki irin su Shehu Ahmad Rufa'i mai ɗariƙar Rufa'iyya, Abul Wafa, kaga me yake faɗa? Har waƙa yake cewa idza ma dalla abna'un nabi turamin ba'du hidayatu kanu, yake faɗin wasu baitoci waɗanda gashi nan a shi Hafizul shi Muhammad Mustafa, wato Mustafa, wani ɗaya daga cikin halifofinsa wanda kusan yanzu ma yana nan da rai, ya rubuta littafi wanda diwani ne na wato ɗariƙar su ta Rufa'iyya. Idan ka duba za ka gani ya kawo irin wannan maganganun da irin tamassukinsa da gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma su ɗariƙun sufaye ai ba za su kuɓuta ba ga wa'annan imaman da muke tare da su na mazhaba ba.
To a gurguje da yake lokacin na ƙurewa, wai a iyakar fahimtar ku, ya saidi, ya ne kuke fassara irin yadda waɗansu musulmi kusan suke, wato ko da ma ba su hito suka faɗi ba, amma za ka ga tamkar suna da adawa da zuri'ar gidan manzan Allah? Har ta wannan kisan da aka yi masu Sayyidina Usaini, kusan suna ga bai kamata ma a riƙa zancen shi ba, a rarrafe a huce.
To ba shakka na sun tsallake ma tambayar da kamun din na wani abu daban. Shi maganar wato a kin yin magana akan kisan Imam Husaini, to kamar mutum yana yin raddi ne ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ɗazu na faɗa hadisi a cikin Hakim Mustadraku, bai haƙi ma rawaita hadisin. Annabi alaihi wasallam yana kuka da idansa, ya riƙe katanga yana kuka, ya buɗe ƙasar yana kuka da idansa da hannun da wato ainihin da kansa akan kisan da za a yi wa Imam Hussein lokacin kisan bai faru ba. To a matsayina na masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a matsayinka na masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam da dukkanin tattarin masoya ma'aiki, kai duk ma musulmi yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce ga wani abu ya faranta ma'aiki, Dole kai farin ciki.
dole kai farin ciki.
To sai aka ce ga kuma wani abu ya bakanta masa, dole kai bakin ciki.
In dai soyayya ta gaskiya.
In dai soyayya ta gaskiya ce. Wanda kwa duk aka ce yau ma'aikin Allah yana bakin ciki, shi kuma yana farin ciki, to ba shakka ya tambayi soyayyarsa, wallahi al'azim la ilaha illahu, akwai katuwar ayat tambaya akan ta. Kuma tambaya kuma maganar ma da zan ma ita a fili ka gane ita ce, ko mai saurare ya gane, ai magana ce guda ɗaya ake. Ranar Ashura abinda suke fakiya da shi shine a ranar aka yi wa'ancan abubuwan da muka faɗa na tarihi masu girma.
Na tarihi ya.
Saboda haka manzo Allah sallama yayi Ashura, hatta azumi, har ma ya zama wannan azumin yayi shi ne dan farin ciki, dan an tsayar da Annabi Musa. To ba shakka, kar kuma ka manta, a irin wannan ranar ce kuma aka gan shi yana yin kuka da idansa saboda kisan da za a wa Husaini. Kuma tambayar da nake so in yi ta ce, idan mai ba da hujja akan cewa ba za a yi bakin ciki ba a cikin musulunci ya ba da hujja, domin suna cewa ai babu ranar bakin ciki a musulunci, in ka faɗa haka sai ka ce eh, to ba shakka wannan ka saba sunna ta Ubangiji. Shi tunda Allah ya duniya, farin ciki ne da bakin ciki, daɗi da rashin daɗi, nasara da rashin nasara, rayuwa da mutuwa, lafiya da rashin lafiya, haka duniya take. To an je yaƙin Uhudu, an kashe jarmai Hamza, Sidna Hamza, ammin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka taho Madina bayan an kashe mutum 70 ɗin nan, kowane mutane suka ɗauki ɗan uwansu suna kuka. Annabi sallallahu alaihi ya ce ku bar wa'annan ƴan uwan naku da kuka riƙe, ku zo ku yi kuka, ku yi bakin ciki akan kashe min amina da aka yi Sayyidina Hamza.
Allahu akbar.
Ashe manzo Allah gashi yana bakin ciki kisan Hamza, dan me ba zai bakin cikin kisan Husaini ba? Sai ya zama ranar da aka kashe Sayyidina Hamza rana ce da ma'aiki ya bakin ciki a cikin ta, kuma har ya umarci musulmi da su yi bakin ciki a ranar. Kuma kar ka manta, Sayyidina Abu Talibi, mahaifin Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu ta'ala wajahu, shine ammin manzo Allah da ya ɗauki ɗawainiyar ma'aiki, ya dinga kare shi, ya dinga mai difa'i cikin Qurayshawa. Lokacin da ya rasu ya wafati, da lokacin da Nana Khadija ta rasu, a shekara ɗaya suka yi wafati. Ana kiran lokacin Amul Huzni, shekarar bakin ciki. To me yasa a musulunci aka samu wata shekara aka kira ta ranar bakin ciki, shekarar bakin ciki? Ashe kenan ana yin bakin ciki a cikin musulunci. In babu bakin ciki, bakin cikin ne yasa ma'aiki ya shiga cikin wani hali na damuwa. Duk sahabbai suka shiga halin damuwa saboda Nana Khadija take kare manzo Allah da dukiyarta da kokarinta a cikin mata, shi kuma Abi Talib a cikin wato ainihin izayar Qurayshawa. Sai zamanto ba mai kare musulunci yau sai Allah tabaraka wa ta'ala.
Saboda yayi wannan baƙin cikin ma Allah ya ce inna ma'al usri yusra. In rai ya ɓaci to kuma daɗi ne ke zuwa. Allah ya turo Jibril ya ce ka shirya in tafiya da kai sammai bakwai, in kai ka inda ba sama ba ƙasa, ka je ka gana da Ubangiji. Ya je Isra'i da Miraji dan a faranta masa rai, a ɗauke masa wancan damuwar da ke ciki.
Na'am.
A shi kaga wannan lokacin baƙin ciki ne kenan. Kuma in babu baƙin ciki a musulunci, wannan ina yin raddi ne ga masu cewa a ai babu ranar baƙin ciki a musulunci, saboda haka masu yin baƙin ciki a wannan ranar sun zo da wani abu wanda ke bid'i ba.
Tunda har mun ga ranar mu'amala ta ranar sallar cika ciki.
Cika ciki ake.
An maida ta biki.
Ka riƙe min wannan, za mu zo akan shi. Ba gaskiya ba ne wannan magana cika ciki. Babu wata magana cika ciki, ƙarya ne, hadisai ne aka kira aka kirkiro su mawdu'ai, aka yi wa ma'aiki ƙarya, aka isra'iliyat ne dan a rufe wannan abin da aka yi na kisan gilla, a karkatar da hankalin mutane akai su koma ɗinka 'ya'yan sababbin riguna da ajiye jelar ragon layya da dafa abinci da cika ciki ta murna, alhalin shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam gashi ya baƙin ciki a ranar, ga sahabbai sun yi baƙin ciki, kuma mugun masifar da aka aikata a ranar. Ka riƙe min wannan, zai magana akai. Tambayar da nake so in yi ta ƙarshe ita ce, me yasa Nana Fatimatu Zahra alaihi salam, sahabiyar manzon Allah ce, 'yar manzon Allah ce, duk 'ya'yan manzon Allah babu mai darajarta, duk duniya ta musulunci al'ummar manzon Allah an ka ɗauke manzon Allah alaihi salatu wassalam ba mai daraja da martaban Nana Fatimatu Zahra? In kana so ka san haka, duba hadisi wanda Imam Muslim ya ruwaice shi daga Nana Aisha kuma matar manzon Allah, 'yar Sayyidina Abubakar Siddiq, take cewa ma ra'aitu ahadan afdalu min Fatimatu ghayra abiha. Ban taɓa ganin mutumin da ya kai daraja da fifikon Nana Fatima ba in ba mahaifinta ba, babu kamar ta in ba mahaifinta ba, da Nana Aisha.
Na'am.
To Fatimatu Zahra nan tun da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi wafati bata ƙara dariya ba, Bata ƙara fita waje ba, bata ƙara farin ciki ba, abinci sai ya zama dole take ci, kuka take, tana cikin tashin hankali.
Allah. Na'am.
Wanda sai da ta yi wata 6 a haka sannan ta koma zuwa ga rahamar Ubangiji. Ashe akwai baƙin ciki kenan a musulunci.
Na'am.
To in ka ce mana babu ranar baƙin ciki, sai ka karkare mana wa'annan hujjojin, gashi na faɗa. Inda da lokaci duk da na kawo maraji.
Insha Allah, dan ina ga yake lokacin mu ne ƙure.
Na'am.
Ina ga sai dai dole sai mun sake wani zama.
Insha Allah.
Idan Allah ya kai mu rana can, Allah ya sa mu cikin masu ran.
Insha Allah.
Za mu dawo dole a ci gaba da wannan bayani, dan yana da kyau wato jama'a su fahimci wannan wato sashe na tarihin musulunci.
Insha Allah.
Wato da mai cike da sarƙaƙiya wanda yake haifar da rudani tsakanin musulmi da dama waɗanda ba mu yi karatu ba.
Insha Allah. Insha Allah.
Mun jahilci wannan abu wanda zaka ga gaskiya kawai kara zube ake tafe, ko kuma na tafe akan wani abu wanda ba shi ba ne daidai. Amma yana da kyau mutum ya san mai musulunci ya tanada, mai tarihi ya zo da shi game da batun wannan shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma ina ga sai ai mana addu'a, ina ji nan za mu tsagaita sai a shirin mu na gaba insha Allah za mu dawo.
اللهم اغفر أمنا وفنا شر ما أهمنا وعلى الإيمان الكامل وسنة توفنا وأنت راض عنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأزواجنا وذريتنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. هذه هدية منا إليك يا أبا عبد الله يا سيدنا الحسين ابن سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم صل على مفاتيح البريد برات السلال ومن كتمت برات المختم الكمال. اللهم صل على مروه من الكوني. اللهم صل على محمد الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على محمد المؤمنين. صلاة الله وملائكته وأنبيائه ورسله جميع كل عليه السلام وعليه السلام وعليه وعليهم السلام ورحمة الله وبركاته.
Malamai masu kallon sauraron mu a duka duka nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu, sai kuma mun sati mai zuwa idan Allah ya kai mu insha Allah za mu dawo da sai dai idan Allah ya sa muna cikin masu rai za mu ci gaba da tattaunawa akan wannan maudu'i na batun Ashura musamman da kuma batun kisan gillan da waɗansu musulmi masu ikirarin musulunci suka yi wa wata jikan manzon Allah cewa da Sayyidina Hussein a ranar Ashura. A madadin malaman da suka taimaka mana akan na'urori daban-daban, ko da ke ba zan kare wannan shiri ba sai dai ba tare da na kai gaisuwa ta musamman ba zuwa ga Sayyida Amina da mai gidanta, na san suna a gaban akwatin talabijin ɗinsu suna ban masau da kafa, a madadin su da madadin kuma madadin kai da kake halarta wannan cikin ɗakin magana da sauran wato wani da ke akan na'urori daban-daban, musamman Malam Abdulkadir Seku. Ni jagoran shirin nake ce mu bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Allah ya mutu.
Wannan ita ce 'yar baiwa cikin yabon Ahmadu bin Muhammad At-Tijjani radiyallahu anhu. Ai saurare lafiya. Rabbi ya maka baiwa mai girma da matsayi da tarin alfarma.
Rabbi ya maka baiwa mai girma da matsayi da tarin alfarma.
Rabbi ya maka baiwa mai girma da matsayi da tarin alfarma. Wahidin ahadin sarkin kyauta, kai nake wa ibada.
Mai girma.
Kai kadai ne ƙwallon ƙwal Allah nake wasu juda.
Mai girma.
Abun bauta ya mai kyauta domin Mahamuda.
Mai girma.
Ilhama Rabbu nake roƙo domin a gurinka ake nema.
Rabi ya maka baiwa mai girma da matsayi da tarin alfarma.
Mai iko kan komai Allah, salatin ka kara.
Mai girma.
Ga ɗan Amina ɗan Abdullahi mahaifinsu Zahara.
Mai girma.
Wanda ya wuce kowa ya fi komai gare ka tabara.
Mai girma.
Wato Muhammadun Rasulullah ɗin nan da ya wuce kowa wun girma.
Rabi ya maka baiwa mai girma da matsayi da tarin alfarma.
Sanya ‘ya'yaye har mataye da duk sahabansa.
Mai girma.
Da auliya wanda ka zaɓe su suke tsabiyarsa.
Mai girma.
Sun tabbatar da ijtihadinsu a kan ƙaunarsa.
Mai girma.
Ƙauyuka da birni sun yaɗa a ƙaunaci baban Fadima.
Rabi ya maka baiwa mai girma da matsayi da tarin alfarma.
Mafuskanta ta yau ɗin nan yabon mai ɗariƙa.
Mai girma.
Madafata da na dafata na samu na saƙa.
Mai girma.
Na taho da saƙaƙƙen aiki ina so in miƙa.
Mai girma.
Shehu Ahmadu Tijjani ka karɓe ta don matsayinka da alfarma.
Rabi ya maka baiwa mai girma da matsayi da tarin alfarma.
Mai tsantsar yin bautar Allah wali sharifi.
Mai girma.
Ka samu yarda gun Allah wasan babu haufi.
Mai girma.
Iri-iri ka sadu da mai rahama Muhammadu Nazifi.
Mai girma.
Sai ya baka istighfari da salatul fata abin nema.
Rabi ya maka baiwa mai girma da matsayi da tarin alfarma.
Daga nan ya haɗa maka da hailala dan shi ne ƙofa.
Mai girma.
Sannan ya cika maka da jauhara lazimi da wazifa.
Mai girma.
Zikirin juma'a duk sati ne bayan la'asar fa.
Mai girma.
Wannan ne ɗariƙar Tijjaniyar da suke yi ma gulma.
Rabi ya maka baiwa mai girma da matsayi da tarin alfarma.
Wai ina arziki gun wanda ba shi son wuridinka?
San babu.
Ina kallo a gurin idan da baya ganinka?
San babu.
Ina natsuwa nasara da rabo gurin makiyinka?
Babu.
Ai arziki mutunci miƙe kafa a so shehu mai tarin girma.
Rabi ya maka baiwa mai girma da matsayi da tarin alfarma.
Ina masu yin noma to ga iri daga zati.
Mai girma.
Ku noma istighfari da zikiri ciki da salati.
Mai girma.
Ƙarin falala zikirin juma'a a kowane sati.
Mai girma.
Wayo damuna mai albarka ne da yardar ku nake nema.
Rabi ya maka baiwa mai girma da matsayi da tarin alfarma.
Ina yan kasuwa ku taho da shiri za a ba ku jari.
Mai girma.
Kuma wanga jari ba bashi ku riƙe alkawari.
Mai girma.
Ƙarin bayani ku nemi mukaddamin mu da sauri.
Mai girma.
Shehu ya ba wannan izini sai rabo da kayan alfarma.
Rabi ya maka baiwa mai girma da matsayi da tarin alfarma.
Ina yan kasuwa ku taho da shiri za a ba ku jari.
Mai girma.
Kuma wanga jari ba bashi ku riƙe alkawari.
Mai girma.
Ƙarin bayani ku nemi mukaddamin mu da sauri.
Mai girma.
Shehu ya ba wannan izini sai rabo da kayan alfarma.
Rabi ya maka baiwa mai girma da matsayi da tarin alfarma.
Kai kake sha da auliya madadi mai Tijjaniya.
Mai girma.
Kai kake sha da su dukkan sirri ka saka su a hanya.
Mai girma.
Duk tsayin wuya baya wuce kai dole su biyayya.
Mai girma.
Dan ƙoramar ka ta cika dam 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 da sirrikan da kowa ke nema.
Rabi ya maka baiwa mai girma da matsayi da tarin alfarma.
Katin ba tun azanin goyo kai fintin Kau.
Mai girma.
Batun wani sarki yau shehu tun daga ka ya kau.
Mai girma.
Da can wasu na nema da zuwanka duk suka kakkau.
Mai girma.
Sun sallama ba jayayya, sun taho suna yi ma hidima.
Rabi ya maka baiwa mai girma da matsayi da taron alfarma.
صل على سيد الوجود محمد.